Mu Shehu Ibrahim Kaulaha radiyallahu anhu yana cewa mutane guda biyu ba za su iya bi na ba. Ake domin ni na fito domin isar da saƙon Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yace to mataimaka na, mabiyana, mutane guda biyu kar ma su zaton za su iya bi na, ba za su iya ba. Yace da mai tsoro da mai kwaɗayi. Da mai tsoro da mai kwaɗayi. Saboda haka ba a iya da'awa da tsoro, ba a iya da'awa da kwaɗayi. Duk da iya sai ya guji waɗannan abubuwan. Me yasa yau mutuncin malamai ya zube, kimansu ta zube, 'yan siyasa ke wulaƙanta su, 'yan siyasa ke amfani da su don cimma gurinsu, 'yan siyasa ke musu kowane irin wulakanci? Saboda da yawa a cikin rigar malinta makwaɗaita ne, matsorata ne. Makwaɗaita, matsorata. Duk kwaɗayinka mutum ba zai baka abin da Allah bai rubuta za ka samu ba. Duk tsoronka mutum bai isa ya maka abin da Allah bai rubuta zai same ka ba. Saboda haka tsoro da kwaɗayi ba aikin da'iya ba ne, ma'ana ba aikin mai kira zuwa ga Allah ba ne. Dole da'iya su cire kwaɗayi, su cire tsoro, sannan su iya isuwa zuwa ga abin da suka sa gaba. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaq, nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.